من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. Ya kuma ta manzon Allah, in za ku yi magana to ku yi magana kamar yadda kowace mace ta saba magana. Kar ku yi magana mai daɗi, kada ku yi magana mai zaƙi, kada ku yi magana mai laushi. Wani wanda yake ke da tsatsa ko ciwo na wato munafurci, wato kamar mai alfasha, sai ji kamar sonsa kuke, ko kuma iyaye ne. Wane ne mumini zai neme ku? Amma duk da haka dai wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana mai kyau, kada ku yi magana da sauƙi da sanyi, kada ku yi magana da zaƙi. Ita mace ta san yadda za ta yi maka kisisina, don haka ta yi magana mai daɗi har ma ka ɗauka tana son sa, har ma ka ɗauka tana son ka. To ku matan annabi an hana ku. To haka matanmu ma a yau, kada ki yadda ki zauna da miji ba naki ba, kina magana kuna hira. Wata sai ta je kanti wajen sai da ɗan kunne, ko ta je kanti wajen sai da shadda ko atamfa, ko ta je sayan wani abu, kawai sai ta sake baki kawai tana ta hira kamar mijinta. Ko irin ɗan kunnen nan ma wai har ya gwada mata, ya gwada miki kina matan wani, ko ya ce kai wannan yayi kyau, wai sai ya sa mata wawaro ya ce yayi kyau. Kana musulmi, kina musulma, wata ma in zance zance sai ya ce ai ba ta da miji kuma tana da aure. Kada ki yi haka, ya ke baiwar Allah. Allah yana ganin ki. Inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Cewa lallai ne kuna tare da mala'iku, mala'ikun nan masu daraja masu girma. Don haka duk abin da kuka yi na magana ko kuka yi na aiki sun gan ku kuma sun rubuta. Haka ina jawo hankalin matan duniya, matan annabi ne fa, iyayenmu, amma ku ji ya nisa annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba kaman kowace mace bace. In ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah, in kuna tsoron Allah, daman suna tsoron Allah, to fala tahda'na bil qawl, kada ku lallausa, sauƙaƙa, siranta muryanku. Fa yadda ma allazi fi qalbihi marad, wanda zuciyarsa akwai wata cuta ta fasikanci, to sai ya ji kuna son sa ne. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku yi magana mai daɗi. Mijinki ne ake so ki yi magana mai laushi, wa qulu nasi husna. Amma in wani ne kada ki saurara masa, me kake so, kaza nake so, saya ki bar wajen. Haka kuma amma mijinki ne ana so kada ki rinka yi masa tsawa, ni ka gani, ni kaza kaza, kina murguɗa masa baki. Mace ta gari ba ta haka. Aka ce wata muguwa tana ba wa mijinta wahala, ta shaƙe shi, ta ma dake shi. Rannan sai Allah ya ba shi sa'a ya kuɓuce, ya ce ta jefa shi waje, tana ce a miƙo ni, yana ce an ƙi a miƙo ni ɗin. To wannan me za ki ce wa Allah har ki bugi mijinki, har ma mijinki yana ce an ƙi a miƙo ni. Kin ga kin zama jogangama, muguwar mace kenan, mai cizon namiji, mai sa namiji barin gari, mai sa namiji furfura. Annabi ya ce Allah kar ka bani matar da za ta sa ni furfura kafin furfura na lokacin sai. Ya ku mata, ku sauƙaƙa wa mazajenku. Mazaje su ne fa masu neman abinci, mazaje su ne masu kawo tufafi, mazaje fa su ne masu nema muku magani in ba lafiya, su ne masu ɗaukan ɗawainiyar makarantanki, makarantan 'ya'yanki, komi da komi. Kuma ya zama kina gaya masa maganan da kika ga dama, kina masa gatsine, in kina masa ko oho, ki gallaza masa, ki gaya masa abin da kika ga dama, ba kya saurara masa kamar wani yaro ɗan ƙarami. To gashi nan ƙur'ani ya hana mu yin haka. Da haka ne Allah mai girma da ɗaukaka yana ba mu labarin matan annabi, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jahiliyyatul ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Kun ji, ku zauna a cikin gidaddajinku. Mace za ta je sallah masallaci ba ta da lada, lada ɗaya za a bata, amma an ta yi a gida tana da ladan darajar sallah 25.
Wata mace ta fita za ta je masallaci, ta sa turare. Abu Huraira ya ganta, ya ce, ya amatullah, ya baiwar Allah, ina zaki? Ta ce, zan je masallaci. Ya ce, da wannan turare, ki rangada turare haka, ki yi kwalliya, za ki je masallaci? Irji'i ila baitik, ki koma gida, ki je ki wanke turaren nan. Bayan haka ki yi sallanki a gida. Domin idan mace ta fita ta sa turare yana ƙanshi, to fahiya zaniya. Har ma hadisin yana cewa ki koma gida, ki je ki wankan janaba, sannan ki sallah a gida. Ta haka sallan mace a gidan, a ɗakin mijinta ya fi ta je masallaci, don sai ta zama fitina. Yanzu ku duba kiran sallah. Kiran sallah suna ne mai ƙarfi, mai lada, amma idan mace ta yi alhalin a bata lada, sai mala'iku su tsine mata. Da haka kowane abu da nasa. Su mata al'aura ne, maganansu al'aura ne, gashinsu al'aura ne, fuskansu al'aura ne, hannu al'aura ne, hatta kafafunsu ma. Shi yasa ake son mace ta zauna a gida, gida ya zama mata nan ne makarinta, saboda aljannanta ne. Ƙur'ani ke gaya wa matan annabi. Matan annabi yaya za a yi su yi ta yawo? Matan annabi ya za a yi su yi ta cin kasuwa? Akwai tabarruj, akwai sufur. Asufur shine fita da lullubi da kamala, amma kowane kasuwa sai ta ci. Kasuwan Saminaka, kasuwan Magama, kasuwan Bukur, kasuwan Barikin Ladi, kasuwan Mangu, kasuwan Shandam, kasuwan Yalwa, ko ina sufur kenan. Ga lullubi ga komi, amma ta zama mai fita ba kai ba gindi. To Allah yana fishi da irin wannan fita, duk da gashi tana fita da lullubi. Tabarruj kuma shine fita da irin gyale nan rakani gantali. Akwai wanda ba sa iya sa hijabi isasshe mai kauri. Asalin mace musulma ya kamata ta yi hijabi wanda zai rufe jikinta, ba wani abun da za a iya gani namiji ya sha'awanta. To sai ta je lafiya, sai ta dawo lafiya. Amma da zarin ta yafa gele, sunan gele rakani gantali. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah. Ranar da za a tsaye da ku gaban Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Ya manzon Allah, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai. Kun ga an kira mumina, annabi ya sanar da ita, in ke mumina ce, to yayin da za ki fita ki tabbatar kin fita cikin sutura, ki sake mayafinki ya kai har ƙasa, ko kin ja ma ba damuwa. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya fi sanin al'umma, shi ya fi sanin mutane. Allah ya ce haka ya fi kyau zan a gane ki mai addini ne, ba ma wanda zai taɓa ki da wasa, balle ya yi sha'awanki, balle ya neme ki, balle ma ya miki fyaɗe. Yawancin fyaɗe da ake yi, mata ne ke fita barkatai kuma su bar jikinsu a waje ana gani. Ya ku matan mumine, kun ji saƙon Allah da yake gaya muku, kun ji kuma matan annabi ma su zauna a cikin gidajensu. Allah ya ce, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula. Kada ku yi fita na jahiliya, ta fita can, ta fita can, ba tare da lullubi ba, ba tare da wani dalili ba. Wani ma sai ta yi wa mijin ƙarya, akwai wance ta aihu, inna tana asibiti, baffa an kai shi ya kwanta, ya samu matsala. Ta yi ƙarya ta fita ta yi sabo. Duk wanda ta yi haka, to in ta fita fa tana cikin laifi har ta je ta dawo. To yaushe za a kankare miki wannan laifi? Sai kin tuba, kin gyara. Duk inda kika tafi, duk inda za ki je, ki zama cikin sutura domin ki je lafiya, ki dawo lafiya. Allah ya sa mu ji wannan sako na Ubangiji. Allah kuma ya shiryar da mu da matanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana waɗanda ke kallon mu a wannan ainihin wato YouTube Izala Online. To alhamdulillah, Allah ya kawo mana lokaci, musamman ƙasashe kamar Najeriya da Nijar da Chad da Cameroon da kuma uwa uba ƙasar Saudiya, har ma Amerika, sauran ƙasashe.
Ga saƙo nan zuwa duniya na matan aljanna da kuma mazajen aljanna kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga shirin nan mun fara daga Sayyida Khadija. Insha Allahu za ku rinka gani ɗaya bayan ɗaya har dai zuwa sauran matan annabawa, kamar Sayyida Hawwa'u, kamar kuma Sayyida Saratu, kamar Sayyida Hajara, kamar Sayyida Malikati Saba'a wato Balkisu da su Zulaiha. Insha Allahu ga wayoyinmu nan, in kuna da tambayoyi to sai a turo, wanda muka sani mu amsa, wanda ba mu sani ba sai mu tafi zuwa ga man huwa adra minna, maluman mu suna nan, sai mu ma mu kai kokon mu na wannan tambaya. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamu, ku tambayi masana idan abin da ba ku sani ba. Muna roƙon Allah ya yi muku albarka, zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara wannan TV namu Irshad girma da ɗaukaka da ci gaba saboda isar da saƙon Allah. Assalamu.